Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu kallon Wisal Hausa TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai taken Magada Annabawa, shirin da kuka saba gani muna gayyato muku malamai da masu da'awa a filin da masu da'awa a Najeriya domin tattaunawa da su da kuma jin irin gwagwarmayar da suke fama da ita a cikin wannan aiki da suke, aikin annabawa. Lalle malamai da masu da'awa su ne suka ɗauki ainihin aikin annabawa suke gudanar da shi, su ne suke jagorantar al'umma zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin Sarki, su ne suke shiga birane da ƙauyuka domin wayar da kan mutane akan wannan addini mai girma, addinin Musulunci. A yau shirin Magada Annabawa ya baƙunci malamai guda biyu wanda suka shahara da da'awa a Najeriya, musamman a garin Bauchi da ke arewacin Najeriya. Waɗannan malamai su ne Malam Imam Alhassan Suleiman, limamin masallacin Inkil da ke cikin garin Bauchi. Allah shiga ta malam, barka da zuwa.
Akan kallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malami na biyu da yake tare da mu a cikin wannan shiri namu a yau shine Malam Abubakar Suleiman, na'ibin limamin masallacin unguwar Rafin Makaranta da ke cikin garin Bauchi. Shi ma malami ne wanda ya shahara a fagen da'awa. Malam Abubakar, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da'awa a Najeriya tana da salo guda biyu, ɓangaren karantarwa da ɓangaren kiran mutane a ƙauyuka. Waɗannan malamai da muke tare da su guda biyu sun shahara da da'awa a cikin ƙauyukanmu na Najeriya, musamman ɓangaren maguzawa da mutanen da suke amsa sunan musulunci amma ba tare da sun san ma menene addinin musulunci ba. Waɗannan malamai suna toshe wata kafa mai girma wadda da yawa daga cikin masu da'awa suka manta da ita. Wannan yasa muka gayyato su domin mu tattauna da su a cikin wannan fili na Magada Annabawa, mu ji irin gwagwarmayar da suke a ƙauyuka da yadda suke fuskantar mutanen da suke da'awa a ƙauyuka, don mu ma mu ɗauki azama mu gaji annabawa a wannan fage na da'awa wanda malamai da dama suke mantawa da shi. Allah shiga ta malam, sannun ku da zuwa cikin wannan shiri.
Akan kallah, alhamdulillah.
To watakila malam zan fara da akarmakallahu Malam Alhassan Suleiman. To Allah shiga ta malam, kafin mu shiga cikin tarihin gwagwarmai ka ta da'awa da kuma irin yadda kuke gudanar da da'awa a cikin ƙauyuka da yadda kuke fuskantar maguzawan da kuke da'awa, zan so mu fara da kaɗan daga cikin tarihin malam, tun daga haihuwa da kuma yadda aka yi ƙuruciya da matakai da aka bi na karatu. Allah shiga ta malam, bismillah.
To, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa masu sauraron mu a ko'ina a duniya a cikin wannan tasha mai albarka Wisal TV, muna muku gaisuwan addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam.
Muna fata Allah ya ƙara ma wannan gidan rediyo ko kafin watsa labarai ko waje gidan talabijin albarka da ɗaukaka, da kamar yadda dai aikin da suka saba yi muna gani.
talabijin,
Ana gayyato, kamar yadda ya faɗa, ana gayyato mutane gaskiya daban-daban, kuma ana amfanuwa da irin abin da suke bayarwa. Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi, ya ƙarfafa ku, ya kiyaye ku daga dukkan fitina, ya azurta ku da dukkan alkhairori.
Amin, amin malam.
Lallai kamar yadda aka tambaye ni wane ne, sunana Alhassan Suleiman.
Na'am.
Ni an haife ni ne a wani gari da ake ce masa Kacikawa a nan Bauchi.
To.
Na tashi na zo Bauchi, a nan ne ɗan karatu na
Kacikawa malam, ƙauyen Fulani ne ko na Hausawa ne?
Daga Kacakwa ne.
Kacako, to.
Eh, muka taso Wa suka dawo Kacikawa, suka sa garin su Kacikawa.
mutanen Kacako ne suka yi hijira suka dawo. To, masha Allah.
To amma dai suka dawo suka zauna a nan Bauchi cikin Toro Local Government ne.
To.
A Bauchi din. So
Na haka asalin ka zamu iya cewa mutumin Kacako ne kenan.
Ni mutumin Kacako.
To sai ka daka zama.
Eh, sai na zo na zama dan Kacikawa kuma dan Toro Local Government, dan Bauchi. To alhamdulillahi, karatun na fara da farko dai mun fara karatu ne irin na gida, a karanta a allo, a tura ko makaranta ku je kuke karanta Alkur'ani a jikin allo ana rubutawa. Wannan shine ya zama kan firamare ɗina.
To malam, zan dan koma baya, tarihin haihuwa ban ji yadda ka faɗa ba, wace shekara kace aka haife ka malam?
A inda aka haife ni.
Shekarar haihuwa.
Shekaran haihuwa A watan Mai aka haife ni, 5 ga watan Mai.
Na'am.
Hijira a lokacin tana da 1968.
1968.
1958.
1958.
Eh, 1958.
Na'am. Yanzu malam ya ta sama shekara 60 kenan.
Yanzu ina jin ƙanshin 60 insha Allah.
Masha Allah. To wannan 60 Allah mata albarka.
To amin ya Rahman.
To malam, tun da ka riƙe shekarar da aka haife ka da kwanan wata, da alama ka fito da gidan malamai ne kenan.
Eh to, babana Malam Suleimanu malami ne gaskiya.
Masha Allah.
Don shi ya sa ma karatun na tashi da shi tun da farko. Wani ban yi wata sana'a ba, sai dai a tura nan, a tura nan.
Na'am.
To don dai Allah da ikonsa bai yi nisan kwana sosai, ban daɗe da shi sosai ba. To yasa ni na ci gaba da gwagwarmayan karatun ni gudan kaina.
Allah sarki. Allah sarki.
Amma dai alhamdulillah na yi, amin ya Rahman rahim, na yi higher Islamic a Nasarawa Primary School, amma a wata makarantar da ta zauna ta yi aro a gurin, College for Islamic Studies ake ce mata, Kulliyat Dirasatul Islamiyya.
Allah ya masa rahama. Islamiyya. Na'am.
A nan na yi higher Islamic ɗina.
Na'am.
Na yi diploma na
Wajen shekara ta nawa kenan?
Na fara tun lokacin ana yin irin shekara 3 sai a gama.
To.
Na fara 19 1988, na gama 1991.
To, eh. Eh, masha Allah.
Haka na gama, shekara 3 aka ba mu course a wannan lokaci, aka ba mu certificate na higher Islamic.
Eh. Alhamdulillah. Eh, masha Allah.
To sai na je na yi bakas Tatari Ali Polytechnic, na karanta Arabic a wannan lokaci.
Eh. Na'am.
Sannan akwai wani College of Federal Polytechnic na Kano, shi ma na je na karanta Arabic.
Na'am. Masha Allah.
To daga nan kuma sai na tafi University na Jos, shi ma na je na karanta Arabic a matsayin digiri.
To. Masha Allah.
Na yi diploma a Kano, na yi diploma a Tatari Ali Polytechnic, sannan kuma na je na yi university na karanta Arabic, BA Arabic
Masha Allah. Eh. A Jos.
a Jos, University of Jos.
Eh. Masha Allah.
To haka dai ɗan karatun da aka samu kenan. Da ya ce an tashi a ƙauye ne, ba a samu karatun da wuri ba, haka dai mun yi karatun na allo ne.
Gaskiya ne, a wala ai an yi da yawa. Ai wala a'a wala ai wannan an samu da wuri malam. Eh, kuma dama shi karatu albarkarsa ake nema, ba yi da wuri kawai ba.
To Allah ya taimake mu.
To malam, zan so kuma in ji matakai da ka wuce na aiki ko na gwamnati ko na da'awa, amma kafin nan zan fara da Allah shiga ta malam Abubakar, shi ma mu ji nasa ɗan tarihin a taƙaice tun daga shekarar aihuwa da yadda aka yi ƙuruciya da 'yan matakai da aka wuce na neman ilimi.
Allah shiga ta. Na'am.
Kafin nan kuma sake da hakan malam ya ba mu tarihin yadda aka yi shiga fagen da'awa. Allah shiga ta malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Masu kallon mu da sauraron mu wanda suke kallon wannan gidan talabijin na Wisal TV, duka 'yan uwa musulmai, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To tarihi na gwargwadon hali
Na'am.
ba zai ma'ana ba zai kai ma na yayana ba.
Allah shiga ta malam.
Da ni an haife ni ne a wani ƙauye da ake ce mishi Damanguza.
Da Manguza.
Damanguza.
To.
Gari ne, ƙauye ne da ke cikin ƙaramar hukumar Ganjuwa, Ganjuwa Local Government a cikin Bauchi State a Najeriya.
To.
An haife ni ne a 1959.
Masha Allah.
Watakila yayana ya bani shekara ɗaya kenan.
Akara kalla, amma haka kamar ka girme shi ai malam.
Eh to ai halitta ne ai.
Masha Allah.
Watakila shi ya ɗan shigo gari da wuri, ya ɗan sha manjan gari, shi yasa watakila shi yasa ya fi ni.
Allah shiga ta malam.
To alhamdulillah, kamar dai yadda abin yake galibi a wancan lokaci ba mu cika samun daman samun firamare sosai galibi dukanmu ba.
Allah sarki.
Na je an kai ni makarantar allo a cikin garin Kafin Madaki da take headquarter garin Ganjuwa ɗin.
Na'am.
A nan na yi karatun allo irin da yadda ake rubutawa almajiranci. Bayan na dawo kuma alhamdulillahi da ɗan girma na da wayo na sai na shigo cikin garin Bauchi, na yi makaranta kwatankwacin firamare, ita ce Islamiyya ta dare a masallacin Gwallaga.
Masha Allah.
Masallacin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take karantar da ainihin magidanta kamar karatu ne na yaƙi da jahilci.
Wanda ake yin shi da daddare.
Masha Allah.
Da yawan mu wayanda suke, alhamdulillahi, a nan muka yi karatun islamiyya wadda muka samu certificate ɗinmu na firamare. Wannan ya ba mu dama da kanan muka Allah ya nufa muka tafi high Islamic. Wato ina ɗaya daga cikin wanda Allah ya azurta su da tafiya Misau a 1984 zuwa ga 1985. To Allah ya kaddara ba Allah bai nufe mu da kammalawa a Misau din ba. A lokacin aka samu wani tsari na education, sai aka rufe wannan high Islam din, sai aka ɗebe mu aka mai da mu Gombe. Ni a nan na gama a ATC Gombe.
Masha Allah.
To da na dawo kuma har yanzu Allah bai kaddara na yi aiki ba, na zauna ina ɗan sana'o'i na da kasuwa har lokacin da kuma na samu damar yin diploma a nan makarantar Nasarawa, inda wata makaranta aka bata aro wa kulliyatul tarbiyatul islamiyya, nan na yi diploma. To Allah da ya kaddara da na gama diploma, Allah bai nufe ni da wucewa ba dai, na ci gaba da harkar kasuwa, sai kuma gwargwadon hali harkar da'awar da ake yi a cikin gari da kuma ƙauyuka da. Alhamdulillah, wannan shine takaitaccen tarihi na.
Allah shiga ta to malam, Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
To Allah shiga ta malam, sake dawo gare ka Malam Alhassan Suleiman. Lalle dan gajeren tarihi da ka ba mu na karatu akwai ban sha'awa a ciki. To amma dai ba zan so mu ƙara tsawaita a wannan ɓangaren ba, zan so mu koma kuma ɓangaren da'awa. Tunda a ciki ka ba mu tarihin yadda aka yi ka fara karatu ne. To zan so kuma in ji malam ya aka yi ka shiga ɓangaren da'awa, ka zama mai da'awa har ka zama malami limami a masallaci, kafin mu zo kuma yadda aka yi ka fara da'awar ƙauyuka da maguzawa. Yanzu da yadda aka yi ka shiga fagen da'awa nake son fara ji, malam.
To lokacin shi dai, daga lokacin da ka samu ilimi, to wajibi ne kuma sai kai tunanin miƙa shi. Manufan neman ilimi shine ka shigar da shi ma waɗanda ba su da shi, saboda alkhairori da yake ciki, musamman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake lissafa mutane guda uku wanda ko da sun mutu ayyukansu na alheri zai ci gaba.
Gaskiya ne malam. Zai shiga ba, gaskiya ne.
Ciki akwai ilimin yuntafa'u bihi.
Bihi.
Ilimi da ka bayar bayan ka mutu kuma ana amfani da wannan.
Gaskiya ne.
Kamar su sadakatu jariya da kuma waladun salihu.
Ya daura.
To wannan ilimin yuntafa'u bihi, duk mai neman ilimi a tunaninmu saboda wannan yake nema.
Gaskiya ne malam.
Daga lokacin da ka samu ilimi sai ka yi tunanin ya za a yi. To wannan ya sa sai muka so ma buɗe makaranti. Akwai farkon makarantar da na fara buɗewa, ita ce Madrasatul Iqamatus Sunna. To yanzu ta girma, ta kai, ta girma sosai. Tana kan tudu, ana ce mata shi yanzu mun mai da ita Sheikh Jafar Mahmud. Mun mai da ita college and primary and nursery school.
School. So kenan malam, na fahimce gaban katse ka ba, kai tsaye a ɓangaren da akwai makaranta ka fara buɗewa ma kafin ka shiga ƙungiyar Izala kenan ko?
Makaranta A to aka shiga to lokacin da aka samu To lokacin da dai aka samu wannan ilimi, dama da na ce maka da farko mun ɗan yi karatun allo.
To ya aka malam ka shiga ƙungiyar Izala din?
To tun daga wannan lokaci muna karantar da 'yan uwa kamar yadda shi
Malam Abubakar.
Malam Abubakar ya faɗa. Lallai Gwallaga, Allah saka mata da alkhairi, lokacin da ta yi wa'azi mutane suka shigo. To abinda ta fari shine buɗe musu makaranta masu manya. To alhamdulillah, ni tun wannan lokaci na ɗan yi karatu na littattafai. Don lokacin da aka zo na ganin na so makaranta askari kafin in shiga haya Islamic. To sai ya zama muna ɗan taimakawa a wannan makaranti ne na dare.
Ta Gwallaga.
To a tsakanin magariba da isha sai na buɗe darasi a masallacin Gwallaga. To akwai ɗalibai na su Khalid da shauransu dai haka a wannan lokaci. To kuma ni kuma da daddare har yanzu sai ina zuwa wannan makaranta. In dare yayi, makarantar manya na abu nan.
Kana karantarwa?
Na karantarwa. So daga nan wannan sai ya sa muka ci gaba, sai zuwa wa'azi da ake zuwa wanda Izala take yi. Takan fita local government, anguwa, har jiha, har ƙasa duka a je a yi.
Ko na wa'azin ƙasa.
To wannan muna zuwa anguwa muna wa'azin. To tun lokacin aka dan samu manyan mu suna samu muna dan tsayawa mu ma muna dan yin wa'azi din.
Kuke karantarwa. Masha Allah. Wani malam kusan wajen shekara nawa kenan?
To dan wannan
Shekara nawa kenan da fara hawan kan mumbari kana wa'azi?
da fara wannan mumbarin nan Da fara mumbarin nan ya kai shekara 25 yanzu nake gani.
Fara wa'azin ka, eh. Masha Allah.
Lalle ya kai shekara 25, don lokacin Izalan tana dan farko farko. To mun shigo muna dan koyan yanda abubuwa da su yi. To kafin kuma har aka soma yadda mu ma mu soma tsayawa.
Kuna wa'azi, na'am.
Muna wa'azi.
Ya kai shekara 25 ba shakka.
Masha Allah.
So to daga wannan lokaci sai sha'awan karatun ya daɗa shiga zuciyana.
Mm.
To don wayannan an yi su tun kafin ma in shiga higher Islamic. Sai na yi higher Islamic.
To.
To daga nan ne da na ji daɗin karatun kuma sai na buɗe wannan makaranta. To kuma kamar yadda ka sani, tun da ƙungiya ta zo ta samu 'yan matsaloli wajen wasu masallatanta da suke tare da ita.
Eh. Mm. Mm.
Wani lokaci ba a ba su dama su yi wa'annan wa'azozi da za su tashi su gaya mutane abubuwa, akan samu 'yan rigima.
Eh. To, eh.
Maimakon su tsaya su ta faɗa a masallaci, sai su ga gwanda su yi masallacinsu wanda za su faɗi duk abin da suke so su faɗa.
Mm. Eh. Haka ne ƙwarai.
Wasu sun ba su wani fasara, suna ganin kamar sun raba masallaci ne, amma gaskiyar magana ba haka ba ne.
Eh.
Koransu aka yi daga wa'ancan masallaci saboda su ba za su iya ganin abu su bari ba.
Sai shiru ba. Mm.
Saboda Annabi ya tabbatar mana da cewa ma ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa in lam fa bi lisanihi.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
To wannan fa bi lisanin nan sai muka ga za mu iya yi.
Gaskiya ne.
Ka dan yi karatunka, dole in ka ga ana alwalan da bai kamata ba ka ce a bai kamata ba.
Kai gyara. Eh.
In ka ga ka san da ana wata irin sallah ana ce mata yar mubi ba yawa sai lada, ba dagowa daga ruku'i sosai.
Mm. Sai lada. To.
In an yi Allahu akbar sai aka sa ce Allahu akbar.
Sai kawai a wuce.
In an yi sujada ba a dawowa a zauna, sai a sake komawa wata sujada.
Subhanallah. Mm. Amma dai wannan malam ba masallacin Izala ba, masallatan gargajiya ne kenan.
Masallacin da muke ciki kafin Izala ta soma buɗe wa'annan.
Na gargajiya. Oho, na'am.
To mu mun tashi mu ce wa'annan bai dace ba.
Ba haka ba ne.
To musamman lokacin ko muna yara, to lokacin ko manya ba za su so ba.
Mm.
Masu irin wa'annan da ga sun daɗe lokacin sun haife mu, sai ga kuma to kuma ba a saba ma jin irin wannan kalmomi ba.
Eh. Dattijawa ne. Eh. Gaskiya ne, kafin zuwan da'awan Izala ba cika yin wa'azi ba haka, eh.
To a tashi a gaban mutane kafin yawa ba a cika yin wa'azi haka a gaban mutane bayan an yi da sallah ba.
Gaskiya ne.
To wannan sai na kawo ruɗani a masallaci.
Eh.
Maimakon mu ta faɗa da mutane, sai mu bar masallacin mu yi ƙoƙari.
Mm.
Wannan shi yasa sai mutanen anguwan Kuka muka haɗu, sai muka nemi fili.
Mm. Mm.
Allah ya saka mu Aliyu Jungudo, wani lokacin na aiki a Lan Ansabe na jihar Bauchi, shi ya ba mu wani babban fili.
Mm. Na'am. Lan Asabe. Mm. Mm. Na'am.
Alhamdulillah muka gina masallaci. To tun daga wannan lokaci an naɗa ni shugaba a wannan anguwa.
To.
To sai zama an gina masallacin a ƙarƙashina, an yi wannan makaranta a ƙarƙashina.
Masha Allah. Na'am. Eh. Masha Allah.
To wannan makaranta ita ta ci gaba da koyar da, muka fara da makarantar matan aure da manya kuma wanda suke karatu a masallaci.
Mm. Na'am.
To wannan yanda aka fara da'awan kenan.
Shiga fagen da'awa kenan, eh.
Yau wato daga nan ana karantar da mutane a zaure, ana karantar da mutane a masallaci, to kuma ana fita anguwanni ana wa'azi.
Na'am. Mm. Na'am.
To wa'innan hanyoyin da aka fara kenan. To kuma shi aikin alkhairi kana yi ne yana daɗa shiga jikinka.
Eh. Yana shiga jikinka, gaskiya ne, gaskiya ne.
To kuma yana daɗa tura ka kuma ka daɗa nemo ilimin don da a same ka yau in ka karantar da mutane yauwa in da an da a halari kawai ka karanta, to yanzu ɗalibanka sun sauke, kaga dole ka ce za ka samo Ishimawi.
Gaskiya ne. Dan shi kansa karantarwa ma kai ma ƙara ilimin ka zai ƙaru. Gaskiya ne.
Akwai malami na, Allah ji kansa da rahama, kwanan nan ya rasu, Malam Aliyu, amin ya Allah, Alhaji Malam Babaji.
Allah masa rahama. Na'am. Na'am.
Shi ya karanta da ni tun daga Ahadari har muka je Risala muka gama.
Masha Allah.
To sai ya ce shi ma iyakansa kenan, saboda haka sai ya ɗauki ni ni da shi sai muka tafi wajen Malam Inuwa Jahun, Allah ji kansa da rahama, su ma duk sun rasu.
Eh. Masha Allah sarki, masha Allah.
To sai ne mu kuma muka sa askari da ni da shi a wajen Malam Inuwa Jahun. To kaga kenan kana karantar da mutane, dole kenan yana sa ka kai ma ka tafi ƙaro ilimi.
Allah sarki. Mm. Ka tafi ƙaro ilimi.
To wannan sai ya sa sai muka tafi.
Gaskiya ne malam.
To wannan na faɗe shi ne ta yanda dole ni ɗin ma sai gina tun kuɗa ni daga higher Islamic.
Eh, kana karantarwa kana ƙara na karatun kai ma.
Yawa kana karantarwa kana ƙara irin wannan.
Masha Allah, masha Allah. To malam, za mu zo kuma dai fagen aikinka na kwamitin da'awa, tun da har yanzu na ji baka sako shi ba. Da yake gwagwarmayar taka da tsawo malam, shekara 25 zuwa 30 ba wasa ba ne.
Haka. Akramakallah.
Amma kafin nan bari mu koma gurin akaramakallah Malam Abubakar shi ma
Lallai.
Na'am.
mu ji shi kuma tasa kissar. Malam, ya aka yi ka shiga ƙungiyar Izala kuma wani irin gwagwarmaya kai a ci ta ɓangaren da'awa da karantarwa?
To alhamdulillah, duk layin galibi ta hanyar da'awar da ake yi ne mu ma muka ji alhamdulillahi. Kafin mu yi da'awa za aka yi da'awar sai kuma Allah ya sa aka kamo mu.
Ok, sai da aka fara da aka kamo ku tukun.
To bayan yawwa, eh mana.
To malam, wace shekara kamo ku kenan ɗin?
A taƙaice. A ni na fara fahimtar da'awa ta ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna
Na'am.
tun 1980.
Masha Allah, 1980 na shekara 34 kenan.
Eh, ko kuma in ce 1979 zuwa 1980.
Masha Allah.
Farko farkon lokacin da kasa-kasan na Malam Sama'ila Idris su suke yawo, galibi bai cika samun zuwa gurare da yawa ba a wajen sauraron wa'annan kasa-kasan nasa.
Na'am. Eh. Na'am.
Ko kuma tun kafin nan muna jin wa'azin malaminsa Malam Abubakar Gumi, Allah ji kansa ya gafarta masa.
Mm.
To daga nan kuma sai hasken abin sai Malam Sama'ila ya zo ya ƙara buɗawa.
Na'am.
Malam Sama'ila Idris. To da wannan ne muka fara fahimtar cewa lallai ne ga abin da da'awar Izala take nufi, ma'ana sunna ake buƙatar kafa, a wato ana buƙatar kawar da bid'a ne a tsaye da sunna. To mu kuma muna matasa lokacin, alhamdulillah ba ma jin tsoron ɗabbaƙa duk abin da damu ɗabbaƙa, saboda in matashi ya riga ya gane gaskiya, to abin da ke tun ba abin da zai kawar da shi daga kan wannan. To daga nan ne dai alhamdulillah muka fara fahimtar wannan wa'azi, har muka fara tafiya masallacin ita ƙungiyar Izala ɗin. A lokacin da ake hana wasu ma zuwa masallacin ko kuma ake hana sallah. To a daidai wannan lokacin mu kuma alhamdulillah hamasa da kuzarin cewa lallai sai mun ɗabbaka sunnar, sai muka fara tafiya a wannan lokacin.
Eh.
To daga wannan lokacin ne dama muna da ɗan karatun Allah, sai kuma muka fara ainihin zama a majalisi kamar irin gabatar da darasi ake tsakanin magariba da isha.
Na'am. Eh.
To muna sauraron malamai.
Na'am.
To daga nan mu ma muka fara zuwa da littafinmu.
Kuma kuna
Yawa, idan ana karantarwa muna karatu, ana karantarwa muna karanta.
da kyau.
To a wannan lokacin alhamdulillahi takanan ne lokacin aka fara wannan makaranta da na maganata a baya cewa islamiyyar dare.
Eh.
To daga nan da aka kafa ta kuma muka zama ɗaliban farko da muka zama cewa tun daga kan ahadari muka fara har izuwa sama.
Na'am.
To a wannan lokacin muka fara mu a namu gwagwarmayar neman ilimin.
Masha Allah. Na'am.
To shi kuma da'awa dama alhamdulillahi kamar yadda ƙungiyar Izala ta riga ta fara da'awa, duk wanda ya shige ta inda ya san qala Allahu qala Rasulu gwargwadon abin da ya sani, to ana amfani da ballighu anni walau ayat, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dan uwa ya kawo hadisin marra aminkum munkaran falyughayyiruhu bi yadihi.
Na'am. Masha Allah. Na'am. Ana ɗabbaƙa.
To da wannan ne a tsakanin ɗabi'arka tana iya zama hanya ta da'awa, don kana gyara ɗabi'arka ne, kana banban da wanda shike ba ahlus sunna ba, kana banban da ɗan bid'a, don a ga alamar kasuwancinka, alamar magananka, alamar mu'amalarka ta bambanta da wancan.
Na'am. Da kyau.
Da wannan ne da dama aka fara jawo hankalin mutane. Sannan kuma duk lokacin da za mu yi sallah, idan dai za mu samu waɗanda za su bi bayanmu, wanda ko da mu 'yan mu ya mu za mu nasiha wa junarmu kan cewa lallai ne mu ji tsoron Allah, mu gyara kaza, mu gyara kaza.
Masha Allah.
Sannan idan kai sa'a kuma aka dace a cikin wannan sallar wani ya zo ya bi baya kuma wanda ba ko ba, to nan ne zai iya fahimtar abin da ake ce izalan nan ashe gaskiyar magana addinin musulunci kawai ake karantarwa, ba wani abu ba ne daban.
Eh.
Don da farko kamar yadda malam yake faɗa, malam sai yake faɗa, da farko jifan mutane da kalmomi da ake yi akan da'awar sunna takan sa wa'yansu su kasa fahimtar mu.
Gaskiya ne. Eh, musamman farkon zuwan ƙungiya dama ta zo sabon abu ne, ana ƙyamata da ƙarairayi da aka yi mata.
Yawwa, farkon da'awa din, yawwa yawwa, sabon, yawwa, an kawo sabon abu, mutum ya ƙi iyayen shi ko ya ƙi malaman shi ko ya ƙi kaza.
Eh.
To amma alhamdulillahi duk lokacin da muka matsi mutum kuma sai iya fahimtar cewa ashe wancan maganar da ake ɓata mu ake.
Gaskiya ne.
Don ba dan manta ba, dan kawo wannan na samu kaina cikin wannan, tunda ni na bar ƙauye na zo birni, sai kuma na yi karo da da'awar.
Na'am.
Alhamdulillahi kuma muka fahimta.
Na'am.
Sai aka je aka gaya wa babana cewa ai ga halin da in ke ciki.
Ka koma ɗan Izala.
Yawwa, na zama ɗan Izala.
Eh.
Takanas babana ya zo ya fito tafiya sai biyo guri na dan wannan. Ya haɗa ni da dattawan anguwanmu na wannan garin cikin Bauchi ɗin. Ya ce mun ga halin, ya ji labarin ga halin da nake ciki. Ya yi mun faɗa, ya kuma nuna cewa ma idan har ya zama cewa ban bari ba, to su ba lallai ba ne su zauna da ni. To amma alhamdulillahi yana da wadatan shi lokacin, kuma ni bani ma da wadatan ko kusan kusan nashi.
Allah sarki.
Da ya zo da muka fito sai ce mun ya aike ni in je kasuwa in sayo mar doya. Zai ban kuɗin doya. A yanzu akalla zai kai kaman ka ce zai kai kaman 10,000, don a lokacin ya kai kaman ₦10. Sai na ce to ya bari, bari in je in dubo doya.
Za ka siyo da kuɗinka?
Eh, a'a, ban ce mar dan sayo da kuɗi na, bari in je in jiyo kuɗin doyan na ce.
Eh.
Da na je ni kasuwa sai na sayo doyan fiye da na kuɗin da ya ce min in sayo masa.
Masha Allah.
Da na kawo sai na ce, ya ce ga kuɗin, na ce masa a'a.
Allah sarki.
Na ce masa ni na sayo maka ne wannan fi sabilillah. Ya ce to ai ina da kuɗi yanzu, albashi na ma na je na karɓo.
Allah sarki.
Na ce masa ai wannan hakki na ne in taimaka, wato in ma ihsani duk dukiyarka, saboda matsayinka na ubana, ni a yanzu yanda nake fahimta duk abin da kake so ne maka dan maka in dai bai saba wa Allah ba.
A matsayin na mahaifi.
To irin wayannan uslubin da su ne galibi
Alhamdulillah.
Kuka jawo.
Aka rinka jawo hankalin mutane, wanda shike da yake kyama ya zama baya kyama, wanda kuma da yake gaba ya zama baya gaba.
Allah sarki. Mm.
To irin wayannan hanyoyin.
Masha Allah. Eh.
Sannan da aka yi ran da kuma aka ce alhamdulillahi wa'azi ya tashi irin na anguwa, na anguwarku, to za ka je kuma nan ma za a baka dama a ce to shikenan kai malam wane zo ka faɗi abin, kana ɗaya daga cikin masu wa'azi.
Mm. Mm.
To da wayannan ne alhamdulillahi muka fara wannan gwagwarmaya na da'awa har zuwa lokacin da Allah ya kaddara abin ya yi faɗi, yanzu har ake samun wata kwamiti daban a wani ɓangare daban, wancan masallaci daban, wancan masallaci daban.
Gaskiya ne. Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Masha Allah, masha Allah. Malam, gaskiya bayanan naka shi kansa wannan bayanan da'awa ne, saboda yanzu ka nuna mana cewa kun fara da'awa ne da aiki kamun ku fara da'awa da magana.
Eh, eh, ne ƙwarai kuwa, ƙwarai sosai kuwa,
Wanda kuma gaskiya yanzu kila raunin da ake dan samu a gurin wasu masu da'awar irin wannan ne.
sosai sosai.
Zai zama malami ko mai da'awa ya shahara da ilimi da iya baki, iya bayani, amma kuma aikinsa sai ga akwai matsala.
Eh, eh, ya zama ya saba sosai
To wannan sai sa mutane da yawa sai ga da'awar ba ta musu tasiri.
Ba su fahimci aikin ba.
Amma wani usulubin da ka faɗa wanda watakila abin da Allah ya duba kenan ya sa albarka a da'awar tun farkon fitowarta.
sosai sosai.
Da'awar Ahlus Sunna a farko gaskiya ta yi tasiri ba na wasa ba.
Alhamdulillah,
Shekara yanzu kusan bai wuce shekara 40 ba ko 30 da wani abu da fara da'awar Ahlus Sunna a Najeriya.
alhamdulillah sosai sosai.
Amma yanzu gashi nan miliyoyin mutane ake magana wanda sun shiga wannan da'awar.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya sa albarka malam. Kuma wannan duk gaskiya falalar yin aiki da da'awa ne ja wannan.
Amma
To Allah ya sa malamai su ta faɗakarwa suna ji hankalin ƴan uwansu masu da'awa wajen yin waɗannan abubuwan.
sosai sosai. Amin,
To
Amin.
amma
Allah shiga ta malam, zan sake da gare ka malam.
To madalla.
To malam, ka yi mana bayani ɗazu akan yanda aka yi ka fara da'awa, ka buɗe tun daga karantarwa dai ta gwallaga da kuke ta dare, da kuma yadda ka samu kanka a kun buɗe masallaci, kana da makaranta da sauransu. To kuma watakila ka samu wasu matakai haka a ita ƙungiyar Izala, tunda yanzu gashi ka zama kai ne kusan kamar shugaban kwamiti na da'awa. To in akwai wasu matakai da aka wuce za mu so mu ɗan ji su, in ko babu to shi wannan matakin na kwamiti ɗin da'awa me tarihinsa?
To lallai alhamdulillah an ɗan samu matakai kamar yadda na ce a can an naɗa ni shugaba. To haka na ta samun kaina a shugaba har dai a nan masallacin Gwallaga
Na'am.
an bani mataimakin shugaba,
Mataimakin shugaban liman, a mataimakin kai shugaban kwamitin masallaci.
shugaban kwamitin masallaci ɗin.
Eh.
Sannan ina cikin ESCO wanda suke kula da Izala na Bauchi Local Government tun daga farkonta, tun ƙasan ƙasanta.
Na'am. Masha Allah.
To alhamdulillah a ƙarƙashin nan an yi makarantu, mun yi Iqamatu Sunna Primary a Nursery na Izala ɗin na Bauchi Local Government, wancan na kaman anguwa ne.
Na'am. Mm.
Mun zo na yi na Gwallaga, ita Gwallaga ɗin wanda ƙarƙashin Jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna na Bauchi Local Government ne.
Mm. Mm. Na'am.
An zo an yi Baitul Hikima, wata secondary ne wanda muka buɗe Baitul Hikima, ita ma tana ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna na Bauchi Local Government.
Na'am. Ita dai mata. Na'am.
An yi Institute for Arabic and Islamic Studies wanda yanzu muna da NCE.
Masha Allah.
Alhamdulillah cikin kwanan nan ma aka buɗe Islamic Health Education.
Masha Allah.
Wallahi bai daɗe da buɗe shi ba, yanzu suna fama jaraba ɗiban farko suna jaraba.
Ita ƙungiya ta Bauchi ta buɗe ko ta tarayya?
Duka Bauchi Local Government ne, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna ta Bauchi Local Government.
Masha Allah. Na'am, masha Allah.
To alhamdulillah da kuma Higher Islamic wanda duka a ƙarƙashin Institute for Arabic, ita institute tana da Higher Islamic, tana da NCE.
Mm. Mm.
To yanzu gashi kuma tana da ma'aikatan koyon aikin jinya.
To, aikin jinya, aikin likitanci ma kenan.
To alhamdulillah, eh, likitanci.
Eh, to.
Alhamdulillah an soma ɗiban ɗalibai a karo na farko.
Mm.
To kuma dai duk abubuwa suna ciki. A NCE muna da course yanzu guda 5 a ƙasa wanda ake yi. To alhamdulillah duka wannan cikin rahaman Allah ya sa duka ina daga cikin management da ake tafiyar da su wa'annan, alhamdulillah.
Mm. Wanda suka tsara wannan. Alhamdulillah. Mm.
To wannan dai yanda abubuwa suka ci gaba kenan.
Mm.
To yanda aka yi aka tafi aikin da'awa,
Mm. Aka zama shugaban da'awa zaka ci malam.
aka zama shugaban da'awa.
Eh.
To ita da'awan ta faro ne tun daga ƙasa. Kamar yadda ka sani, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna aikinta shine karantarwa da wa'azantarwa.
Na'am. Mm. Na'am.
To lokacin take ta wa'azinta ko ina, sai kuma take karo a cikin ƙauyukan da take zuwa wa'azi, sai ga wasu kuma su kuma pagan ne, su ba sa ma komi, sai ga wasu Kirista ne, tsarinta kuma bai ba wa'annan a cikin.
Mm. To ba musulmi ba. Mm. Eh.
To wannan sai ya zama ta yi wani tunani, musamman a nan Bauchi.
Mm. Na'am.
A 1982 sai ta sa kwamitin wa'azi na biyu.
To.
Su aikin kwamitin wa'azi na biyu shine su shiga wajen waɗannan pagans suke musu da'awa.
Mm. Wanda ba musulmi ba ma, ba ma musulmi ba Kirista ba.
Ba musulmi ba, ba musulmi ba Kirista ba, maguzawa misali.
Mm. Na'am.
Ko kuma Kiristan su ma a je a musu bayanin musulunci, a nuna musu shine addini.
A yi musu da'awa. Mm. Mm.
To sai kuma ta buɗe wani kwamiti haka. To alhamdulillahi Sai na samu kaina ina ciki.
Na'am.
Allah ji kan Yusuf Ibrahim yana daga cikin wanda suke ciki, su Alhaji Ladan Miyadi, Malam Hamza Muhammad, haka dai su wa'annan sai aka ce su kwamitin wa'azi na biyu.
Na'am. Na'am.
To tun daga nan wannan ta yi aiki sosai, musamman akwai wasu yanki Bulawa haka, daga kansu dai ta fara, an samu mutane da yawa. To tafiya dai ya ci gaba har wannan yan matsaloli suka zo suka faru a Izala din na rabuwan nan. To yasa ita wancan kwamiti wa'azi na biyu ya ta samu rauni a wannan lokaci.
Eh. Allah sarki.
To kasancewan na ce muka ni dan Kacikawa ne, dan ƙauye ne, to ƙauyenmu akwai irin waɗannan mutane kusa da su.
Eh. Akirka. To.
To sai muke ganin yadda suke.
Eh.
To ni tunani sai na bani bai kamata a bar waɗannan mutane haka ba, don lokacin na can sukan tafi haka ba komai a jikinsu sai ganye ko sai warki, mazajen su sa warki, matan su kawai su sa ganye haka a gabansu.
Gaskiya ne. To. Eh.
Bai kamata a ba su ba
Gaskiya ne, a zo cikin gari a ta rigima tsakanin musulmi da musulmi, ga kuma
a zo cikin gari a ta wato wannan sai ya sa muka zo muka yi tunanin to mu sa kwamitin da'awa na waɗannan mutane.
da kyau. A ƙarƙashin kwamitin da'awa wanda yake da'awar kowane ɓangare, kuma yanzu a yi wani kwamiti wanda zai keɓanta da.
To wannan yawa yawa kwamitin wa'azi yawa a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atul Datul Bid'a dama akwai wancan, sai mu ƙoƙarin kaman mu taso da ita.
Na'am. Na'am.
Kuma abubuwan da suka ƙara ƙarfafa mu, kamar yadda ka sani, aikin da'awa kusan duk annabawa da aka aiko, ai wannan shine babban layinsu, kiran wanda ba musulmi ba ya zo musulunci, don duk shine asali.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne, kiran wanda ba musulmi ya dawo addinin musulunci. Gaskiya ne, shine asali.
Duk annabawa da aka turo sukan ce wa mutanensu ne ku bauta ma Allah shi kadai, ibudullaha wala tushriku bihi shay'an.
Shi kaɗai. Shi'a, gaskiya ne.
Duk kowane annabi ya zo da wannan kalma din, har aka zo kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ya ci gaba da wannan aiki. Lokacin da zai ba da wannan aiki ya dawo hannun wanda ba annabi ba, to sai annabi sallallahu alaihi wa sallama sai da ya wasa wannan aiki na kiran wanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci. Ya ce gobe zan ba da tuta ma wanda yake san Allah da manzo, kuma Allah da manzo suke san sa.
Suna sa shi. Na'am.
Sahabbai kowa tafiya da ta kiyamun lailansa fatan shine da a bashi wannan.
Allah sa shi ne. Gaskiya ne, ya ji alkhairi mai girma.
Ya ji alkhairi mai girma. Gari ya waye, majalisa ta cika, sai annabi sallallahu alaihi wasallam na ke cewa ina Aliyu Ibnu Abi Talib.
Sabon manzo Allah suna son alkhairi. Abi Talib, na'am.
Lokacin shi baya gida ma, idon sa yana ciwo, baya bai zo, jiya bai zo ba, so bai san ma me ake ciki ba yau labarin da za a bayar.
Allah sarki. Bai zo majalisin ba. Allah sarki.
Sai kuma shi aka tambaya, aka ce aina gida idonsa baya da lafiya.
Na'am. Yana bai na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a zo.
A kira shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan tuta, ya gaya masa ka'idodi da sharuɗoɗin yadda zai cewa za a aike shi ne zuwa ga mutanen da ba musulmai ba.
Tuta. Na'am. Na'am.
To in ka je me za ka fara kiransu?
Na'am.
Ya zo ya bashi tsarin yadda za a gudanar da wa'azi kenan.
Na'am.
Farko dai ka su yadda da kalmar la ilaha illallah, shine babban damuwanka.
Shine abu na farko.
In sun yadda to shikenan sai ka ɗora musu gaba, ka nuna musu yadda su yi sallah, ka karantar da su yadda addinin yake.
Na'am. Na'am.
In sun yadda to kuma yadda ga in sun yi dukiyoyinsu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
Masha Allah. Na'am. Ya ba shi ƙa'idojin da'awa.
To kaga ya ga ƙa'idodi. To kaga kenan sai ya nuna aikin da'awa aiki ne babba.
Gaskiya ne.
To gaskiyan Allah shi ya sa daga fahimtar wannan ayoyi da wannan hadisi
Eh, sai ka mai da kulawa ka wannan ɓangaren wanda da yawa daga cikin masu da'awa gaskiya.
gaskiya sai na ji ina so. Wallahi ni dai sai Allah ya samun raina akan wannan.
To masha Allah, to bari in koma ga malam, watakila muka dawo za mu ji ƙarashen yadda kuka shiga ita wannan gwagwarmaya ɗin.
To alhamdulillah.
Amma kafin nan, kamar yadda dai kai bayani kuma shi malam ya bayani, malam, a ƙungiyar Izala akwai tsarin kwamiti na da'awa.
Na'am.
To amma wannan tsari na kwamiti na da'awa shi ma a kowace jiha haka yake kashi biyu?
Na'am.
In aka ce kwamiti na da'awa, akwai masu zuwa suna da'awar maguzawa daban, masu yin da'awar masallatai daban, ko kuwa wannan ku ne kaɗai a Bauchi ko kai wannan tsarin? A iya fahimta ka da tsarin Izala a sauran jihohi.
To alhamdulillah, kamar dai yadda abubuwan suke, aiki ne yakan ci gaba sai ya faɗi.
Na'am.
Mutum dole zai faɗi abin da ya sani a jihar su, to amma abin da ka hararo da ka iya fahimtar cewa ga yanda abin yake. Kusan jihohi da dama suna da tsari kusan irin haka. Don dalili shine tunda har ya kai ga an kafa ainihin kwamitin da'awa ɗin na ƙasa.
To.
Kaga wannan abin da ke nufi shine idan da aikin ya faɗi sai ya zama an kafa kwamitoci da dama saboda bayuwar buƙata in ta taso.
Na'am.
Wato ba kaɗai kwamitin da'awa ba, akan samu kwamitin da suke kula da harkokin marayu a jiha.
To, eh.
Su wayannan su kwamitin su suna ƙoƙarin ainihin yadda za su Tantance marayun guri wanda za su yi ƙoƙarin taimaka musu da damuwoyinsu.
Na'am. Na'am.
To haka nan ake samun kwamiti iri-iri haka, akwai na masallataya da sauransu. To amma mu a Bauchi kwamitin da'awan ta riga gaskiya dukkan waɗannan kwamitoci.
Mm. Na'am.
Daga wa'azin, wato daga da'awa ta gaba ɗaya.
Na'am.
To sai kuma wannan da'awa ta waɗanda ba musulmai ba aka fara samun kwamitin farko.
Eh.
Don kwamitin farko shine kwamitin da'awa ɗin, kafin ma in daga baya an zo an yi kwamitin marayu ko kwamitin zakka ko kwamitin kaza, duk waɗansu kwamitoci da aka yi, wannan kwamiti shine na farko.
Mm. Tunda shine asalin aikin ƙungiya dama.
Yawwa, shine aikin, saboda kasancewan Bauchi State wato tana da ɓangaren majusawa ɗin da Kirista da yawa.
Mm. Eh, wanda ba musulmi ba.
Saboda yawwa, wanda ba musulmai ba.
Mm. Mm.
Su kuma Kirista sukan shiga ƙauyuka da dama, suna ainihin wayanda majusawan da su ba Kirista ba ne, sai su rinka ƙoƙarin mayar da su Kiristanati.
Mm. Kiristoci. To.
Su kuma wayannan ƙabilu alhamdulillahi sun riga sun yarda da sarautar ƙasar.
Mm. Eh.
Suna ganin addinin in ba na musuluncin ba ne wancan dai, suna ganin kamar dai sun fita daga ruwa ne sun kuma koma wani ruwa.
Baƙo ne.
Ba sa ganin wani canji a cikin addinin, saboda suna ganin kawai su abin da wa'annan abin da su suke yi na shaye-shaye da mummunan aure da duk abubuwa, to wa'annan su ma da suke ƙoƙarin su mayar da su wancan addini suna ganin duk abin ɗaya ne.
Allah sarki. Dukan warja ce. Eh.
Saboda haka sai ya zama a ita ƙungiyar Izala gwargwadon a jagorancin su, Allah ya saka da alheri, su Malam Hassan din, tun da farko sai suka leƙo fa'idar. To madadin a bar arnan nan su ne suke daurewa, suke shiga ƙauyuka, suke dukkan wahalhalu, su shiga kwari da rana da ruwa, suna tafiya suna mai da juya arnan nan daga wani kafirci zuwa wani kafirci.
Mm. Mm. Mm.
Me zai hana mu ma gwargwadon hali mu daure mu ba da ainihin namu gudunmawa wajen kiran wayannan wayanda ba musulmai ba don su dawo musulunci?
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu can dai ana maganan a Iqamatus Sunna ne wa Izalatul Bid'a, amma a gari ake.
Mm. Amma babu izalatul kufri.
To amma a gari da kuma Iqamatul Islam ne a cikin a kawai.
Eh, can izalatul kufri ne wa iqamatul islam.
Yawwa, to shine, to sai aka ce to ya kamata yanzu a shiga ƙauyuka gwargwadon hali a fara da'awa wa wayannan arna, don alhamdulillahi a cikin gari suna musulunta.
Gaskiya ne. Na'am. Mm. Da kyau.
Wayanda suka zo cikin gari, Kirista ɗin ko pagan ɗin, suka ga ɗabi'an musulmai suna musulunta.
Eh. Alhamdulillah.
Wayansu kuma suna musuluntan a ƙauye, amma kuma musuluncin sai ya zama yanda za su musulunta ɗin ba sa musulunta a hannun wayayyun musulmai. Don ba dan kira su komai ba, sai dai mu ce wayayyun musulmai wanda suke suna da ilimin da za su iya karantar da wanda suka musulunta.
Mm. Eh. Da kyau. Mm.
To sai ya zama ba sa samun musulunci a hannun wayayyun musulmai. Don haka sai ya zama cewa ko sun musulunta, to musuluncin nasu ba zai zama ya samu foundation ba, bayi da ƙarfi, tunda babu ilimi a ciki, babu karantarwa, babu tsari.
Allah sarki. Mm. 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 Gaskiya ne. Mm.
Yawwa, alhamdulillah, to da Allah ya sa su Imamu Hassan, Allah ya taimaka suka hango wannan guri, to sai suka ci gaba da kira ɗin daga ƙauyuka na kusa-kusa, irin gefen garuruwan su, irin wayanda ake tare da su a cikin gari.
Mm. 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 Eh. Mm.
Da shi kuma taimakon wannan bawan Allah da ya ambaci sunansa shine Malam Yusuf Ibrahim, wani ɗan jarida ne wanda ya yi aiki a BBC London.
To. Eh.
To tun can Allah ya sa yana da kishin addini.
Mm.
To tun can a can sai yana nuna kishin addinin su tun a Turai. To da ya dawo sai ya dawo mana da tsari.
Eh.
Don shi da yake Allah ya sa mu fanni a ɓangaren a Turanci, to yana debate sosai da Krista, hatta manyan ainihin abin nan ɗin nan, manya-manyan fastocinsu har fada-fada nasu yana ainihin debate da su.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka tun daga cikin gari sai zama za a shirya wa'azi a je garuruwan da Krista suke masu ƙarfi.
To. Tun a aji.
Tun a lokacin sa, ina jin around irin 81 ko 80.
Shi ya fara wannan ƙoƙarin.
Eh, shi ya fara tun kafin ya ƙungiyar, a ƙarƙashin ƙungiyar ne, amma ana tafiya yau kafin ta.
Tun kan ma ƙungiya ta samar da ya ma nufi na bata samar da kwamiti ba ita na wannan aikin, shi yake da karan kansa to.
Yawwa, alhamdulillah. In da a je wa'azin tare da wa'azin ƙungiya kawai ake tafiya, ba wai ƙungiyar da'awa ba a gefe guda, a'a, ƙungiyar Izalar kawai gaba ɗaya ta akan je.
Eh. Mm. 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 Mm.
To don ba dan manta ba, akwai wani muƙabala da aka yi gagarumi a bayara da wani fasto wanda ya tara arna da yawa, ya kuma tara musulmai da yawa.
Mm. Na'am. Mm. To.
Shi yake jago ai ƙasar ɗinsu sun ta yawo. Daga baya shi faston da ya ga cewa an rinjaye shi sosai, sai ce to yana buƙatar a zo a yi debate ɗin ko muƙabala ɗin, a sa rana a sa lokaci.
Mm. Mm.
Yusuf Ibrahim alhamdulillahi mutum ne jarumi.
Mm.
To alhamdulillahi ya zo aka sa rana aka sa lokaci.
Jama'a suka cika gurin sosai.
Na'am. Da kyau.
A arnan jin tsoro yayi, ya ki zuwa.
Ya ƙi zuwa.
Amma ina kyautata zaton alhamdulillahi a ƙarshe ya musulunta. Daga bayan baya ya musulunta, wanda a ƙarƙashin wannan musuluncin nasa da dama ma wayanda suke arna sun musulunta sosai.
Masha Allah. Alhamdulillah. Sun musulunta, alhamdulillah.
Ba zan tsawaita ba, bari in dakata anan tun daga shugaba nan.
To masha Allah malam, gaskiya ne. Wato da akwai abin da na so in yi tambaya amma kusan ka yi ishara zuwa gare shi ne, me yasa kuka ba da kulawar ku ta musamman ga wannan ɓangaren na da'awa?
Na. Eh. Eh.
Wataƙila zan juyar da akalar tambaya zuwa ga malam.
Na.
An dai yi bayani cewa saboda ku kuna da zaune kusa da su, akwai da yawa daga cikin irin fegan fegan da suke kusa da ku, kun ga ba a kula su wajen da'awa, wannan ne yasa kuka ba su kulawa.
Yawwa, eh.
Kila akwai wasu dalilan da dama, amma dai zan so malam da in akwai wasu dalilan a ƙara mana su. Sannan kuma shin wannan nau'in mutanen akwai su da yawa a Najeriya? Dan gaskiyar magana a arewacin Najeriya mu muna tsammanin duk Bahaushe ba Fulatani zai tsammanin kawai duk kabila Hausa Fulani musulmai ne. To shin ana samun Hausa Fulani wanda ba musulmi ba? Sannan kuma irin ƙauyukan nan da suke kusa da mu akwai su da yawa waɗanda ba musulmi a cikin garuruwan musulmi, irin a ce jihar Kano, jihar Kaduna, jihar Bauchi, a ce ƙauyuka ga ƙauyen musulmi ga ƙauyen Kiristoci ko fegan wanda ba su da musulunci, suna da yawa malam?
Wallahi da yawa malam.
To.
To kamar yadda malam ya yi ƙarin bayani ɗan koma baya, lallai yanzu an tsara aikin da'awa ɗin tun daga local government har jiha har ƙasa a Izala.
Na'am. Eh.
To kuma alhamdulillah daraktanmu na ƙasa shine Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina.
Malam Yakubu Musa Katsina. Na'am.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin. Sautu sunna wa.
Sautin Sunna ya daɗe da wannan tunanin a cikin tunaninsa.
Eh. Allah sarki. Da kyau.
To da aka samu wannan dama aka yi zo aka yi directory, an yi daraktoci na ƙasa har wajen guda huɗu.
Eh.
Akwai daraktan ilimi kamar yadda malam ya ce ma, akwai daraktan marayu, akwai daraktan masallatai, akwai kuma daraktan da'awa.
Na'am. Na'am.
To aka yi kuma kowane jiha su yi daraktoci nasu na da'awa. Kamar yadda shi ma a nan jihar Bauchi aka ce an bani darakta na jihar Bauchi na ɓangaren da'awa ɗin.
Ɓangaren da'awa. Na'am.
To wannan ya ɗauko ne, to sai da muka fara aikin ne. Alhamdulillah jihar Bauchi za mu iya cewa Allah ya ƙara mata albarka, tana da irin wannan a cikin hidiman fahimtar addini.
Na'am.
Lallai harka irin na rayuwa ka zo a yi business waye waye a Bauchi ba mu da shi sosai.
Eh.
Amma in dai addini,
Harkar da'awa da karantarwa.
da'awa da karantarwa da kuma ɗabbaka shi a ƙasa, to gaskiya jihar Bauchi kusan tana daban da ko'ina a Najeriya ma.
Ta yi fice. Gaskiya ne.
Allah da gaske.
Amin. To malam, zan tambayar ma dai da na yi duk da amsar ta bata fito mun sosai ba, sai dai kuma lokaci ya fara hararar mu.
Insha Allah wannan kuma
Amma dai na san malam zai yadda a sake gayyata shi a zagaye na gaba na cikin wannan shirin.
to lallai
Saboda haka ba zan so mu yi wa masu tsarin aikin laifi ba, mu wuce lokacin da aka ɗeba wa shirin.
karan tsaye ba Allah sarki.
Da haka ina ga zan ɗan ba da haƙuri mu ɗan tsaya a nan.
To
A zagaye na gaba insha Allah sai mu ɗora, za mu shiga ƙauyukan nan mu ji siya ake gwagwarmaya, suwa ne nau'in mutanen da kuke wa da'awa, kuma wani irin matsaloli kuke fuskanta da su, wani irin nasarori ake samu, su wane ne a cikin gari suke baku gudunmawa, da duk abubuwan da ya kamata a ce al'ummar musulmi musamman masu da'awa sun sani a wannan fagen.
haka haka.
To ina fatan insha Allah zagaye na gaba za ku
Alhamdulillah.
To Allah ya mana jagora, Allah ya
sake bakunta a
Insha
mana jagora.
wannan fili insha Allah.
Allah, in Allah ya.
Allah ya saka da alkhairi da wannan bayanin da kai.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya taimake mu.
Jama'a masu sauraro, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan tattaunawa tamu tare da bakin nawa, Malam Alhassan Suleiman, limamin masallacin Inkilko da ke garin Bauchi, sannan kuma shugaban kwamiti na da'awar maguzawa da da'awa ma dai umuman a ainihin garin Bauchin, da kuma Malam Abubakar Suleiman wanda shi ma na'ibi ne na limamin masallacin rafin makaranta da ke cikin garin Bauchi shi ma.
Yawwa.
A madadin su da kuma abokan aiki na wanda suka taya ni wannan shirya samu nasara, nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.